Za a ji cewa hukumar Hizba a Kano ta kama waɗansu mata guda 15 a maza tara a wani sumame na musamman. A can jihar Kaduna za a fara sake gina garin Tudun Biri nan da makonni 2. Dan uwan Yahaya Bello da aka tuhuma da laifin zambar naira biliyan 3 ya zama sabon shugaban ma'aikata a sabuwar gwamnatin jihar Kogi. A ƙetare kuwa za a ji cewa masu zanga-zanga a Kenya sun buƙaci a kawo ƙarshen kashe-kashen mata tare yin kira ɗauki matakan gaggawa. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana da take zama ta Lahadin ƙarshen mako, kuma 16 ga watan Rajab shekara 1445 bayan hijira tafiyar halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Janairu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Hukumar Hizba jihar Kano ta kama waɗansu mutane 24 a wani sumame da jami'anta suka kai wani gidan shaƙatawa da bukukuwa a wata babbar unguwa da ke cikin birni. An kai sumaman ne a ranar Alhamis a wani katafaren gida da ke yankin Allu Avenue a karamar hukumar Nasarawa. Jami'an hukumar ta Hizba sun kai farmaki ne biyo bayan korafe-korafe da mazauna unguwar suka kai, inda suka koka akan yadda matasa da suka haɗar da maza da mata suke fitowa kuma suke kawo cikas ga rayuwar al'ummar yankin ta hanyar yin biki da kuma kaɗe-kaɗe masu takurawa. Yayin sumaman na musamman dai, jami'an hukumar ta Hizba sun kama mata guda 15 da kuma maza guda tara, inda adadin su ya kai guda 24 jimilla. Kuma rahotanni sun bayyana cewa yawancin su 'yan mata ne suka halarci bikin bayan da suka yaudari iyayensu cewa sun tafi makaranta. Da yake tabbatar da kama mutanen da yayin sumaman da aka kai, mataimakin kwamandan hukumar ta Hizba Sheikh Mujahideen Aminuddin ya bayyana cewar abin takaici ne yadda masu laifin suka yanke shawarar gudanar da haramtaccen shagalin nasu a wani wuri da ke kusa da masallaci. Usman Ododo, sabon gwamnan jihar Kogi, ya yi waɗansu naɗe-naɗe a ranar farko bayan da ya sha rantsuwar kama aiki. Ododo, wanda aka rantsar da shi a filin wasa na Muhammadu Buhari da ke birnin Lakwaja, babban birnin jihar, a jiya, ya yi naɗin ne a ranar farko kuma jawabinsa na farko lokacin da yake kama aiki. Gwamnan ya zaɓi waɗansu kwamishinoni da kuma waɗansu manyan mataimaka. Wasu daga cikin waɗanda aka naɗa sun yi aiki a tsohuwar gwamnatin Yahaya Bello da suka haɗar da Fola Shade Ayode Arike, sai kuma Kingsley Fanwo da kuma Dida Salami, sai kuma Ozigi da dai sauran waɗansu naɗe da aka gudanar. Gwamna Ododo ya bayyana sunan Arike a matsayin sakataren gwamnatin jihar, sai kuma ya buƙaci majalisar dokokin jihar ta Kogi ta tabbatar da ta gaggauta tantance waɗanda aka naɗa. Sai dai hakan na zuwa ne yayin da ɗaya daga cikin waɗanda aka naɗa a sabuwar gwamnatin jihar ta Kogi mai suna Ali Bello, ɗan uwa ga tsohon gwamnan jihar ta Kogi Yahaya Bello, wanda aka naɗa a matsayin shugaban ma'aikata na sabon gwamnan. Dan uwan tsohon gwamnan dai ya karɓi wannan sabon mukamin ya.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce gayyatar da aka yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf na shiga jam'iyyar APC shine don bunƙasa ci gaban tattalin arzikin jihar Kano. Yake jawabi jim kaɗan bayan kammala taron masu ruwa da tsaki a jam'iyyar a Kano a jiya, Ganduje ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa shi da tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine jagoran tafiyar Kwankwasiya, za su yi sulhu tare da haɗa kai don ci gaban jihar. Sai da yake mayar da martani kan gayyatar, Sunusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamna Yusuf, ya bayyana gayyatar a matsayin zantuka a shafukan sada zumunta, inda ya kara da cewa har yanzu gwamnan bai samu wata gayyata ta Ganduje ko APC ba.
Abin mamakin shine Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je gurinsa. Mai girma gwamna ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ko ƙin barin jam'iyyarsa, amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yaɗa labarai na zumunta muka jita, kuma a nan muka batta.
Ya kuma bayyana cewar har yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf bai yanke wani hukunci dangane da ficewa daga jam'iyyarsa ta NNPP ko tsallakawa jam'iyyar APC ba. Yana mai cewa za a yanke hukunci ne kawai idan shugabancin Ganduje na jam'iyyar APC ya gabatar da buƙatar a hukumance.
A nan ma gwamnatin jihar Kano ta ce ta ware sama da naira biliyan 9.4 don siyan kayayyakin aikin kula da lafiya a asibitoci mallakin gwamnatin jihar. Kwamishinan kasafi da tsare-tsaren Musa Suleiman Shanono, wanda ya bayyana hakan, ya ce an kuma ware naira biliyan 2.5 don siyan kayayyakin kiwon lafiya na musamman. A cewar sa, an ware naira biliyan 2.2 domin daga darajar cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko zuwa manyan asibitoci a garuruwan Tsanyawa da Koguna da kuma Albasu da Bagwai. Sai kuma sannan Musa, sai kuma Shanono da Gyari da Zakirai da Bunkure, Garin Malam da Dala da kuma Kumbotso. Wakilinmu Victor Christopher ya rawaito Shanono ya kara da cewar an ware naira biliyan 1.8 don aiwatar da shirin zuba hannun jari na musamman. Ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta ba da wa'adin kwanaki makonni 2 ga mahukuntan kwalejin fasaha ta jihar Kano da ke titin Matan Fada saboda rashin tsaftace muhalli. Kwamishinan muhalli da canjin yanayi Alhaji Nasiru Gara ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala aikin tsaftar muhallin ƙarshen wata na kasuwanni da ma'aikatu da tashoshin mota da kuma hukumomi da ma'aikatu wanda aka yi a yau Juma'a. A cewar kwamishinan, an samu kwalejin da datti kuma wajibi ne a yi dukkanin mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaftar muhalli a kwalejin. Kwamishinan ya tabbatar da cewa gwamnatin jiha ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ladabtar da kowane mutum da ya karya dokar tsaftar muhalli na ƙarshen wata-wata, inda ya ce jami'an ma'aikatar za su je kwalejin domin tabbatar da cewa an bi umarnin.
Makarantar fasaha ta jihar Kano. Abinda muka gani babu daɗi. Babban abu rashin jin daɗin shine in muka dubi nan inda muke harabar makarantar babu shara, babu tsafta. Kana iya cewa ma tasha ta fi shi tsafta. Ya kamata a ce ana yin abin da ya kamata wurin tabbatar da cewar guraren ayyukansu da sana'o'insu suna cikin tsafta, ko ba komai zai taimaka wurin kau da cututtuka ga al'umma baki ɗaya. A tabbatar da cewar an je an zauna a gidaje, malaman tsafta za su zaga, duk wanda aka kama ya karya wannan doka, gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin hukunta duk wanda ya karya wannan dokoki.
Idan muka koma ɓangaren shari'a kuwa, kotun koli ta tabbatar da zaman gidan yari na shekaru 5 ga tsohon dan majalisar wakilai Faruk Lawal. Hukuncin da kotun kolin da mai shari'a Tijjani Abubakar ya karanta a yau ta yi watsi da karar da Lawan ya shigar kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, wanda ya rage wa'adin da wata babbar kotu ta yanke daga shekara 7 zuwa 5. Lawan, wanda shine shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai kan tsarin tallafin man fetur, an gurfanar da shi ne a shekarar 2013 bayan da ya nemi cin hancin dala miliyan 3 daga hannun hamshakin attajirin nan Femi Otedola, wanda ya zarge shi da karɓar kuɗi dala 500,000. Kazalika an ce cin hancin ya taimaka wajen kawar da sunan kamfaninsa na mai daga cikin sunayen kamfanonin da ake tuhuma da badakalar tallafin man fetur a shekarar 2012. A watan Yunin 2021 ne aka yanke wa Lawan hukunci akan tuhume-tuhume uku da gwamnatin tarayya ta fifita a kansa, inda aka yanke masa hukuncin shekara 5 kowace a kan tuhume-tuhume guda biyu na farko da kuma shekara 7 na ƙarshe. Wata babbar kotun Legas da ke zamanta Ikeja ta samu tare da kama tare kuma da yankewa mamallakin cocin Rain Christian Ministry da ke unguwar Lekki a Lagos, Bishop Feyi Daniels, hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifin fyaɗe da yawa ɗaya daga cikin mabiya cocin sa. Miyar shari'a Rahman Oshodi ya kuma yankewa Bishop hukuncin ɗaurin shekara 3 a gidan gyaran hali saboda laifin yin lalata da wasu mabiya cocinsa guda biyu. Alƙalin kotun ya ce dukkanin hukuncen guda biyu za su gudana ne a lokaci guda. Ya kara da cewa za a kuma rubuta sunansa a rajistar masu aikata laifin lalata kamar yadda gwamnatin jihar Legas ta tanada. A shekarar da ta gabata ne a ranar 17 ga watan Afrilu gwamnatin jihar Legas ta gurfanar da Bishop Daniel a gaban kuliya bisa zarge-zargen da ake masa na yin lalata da wasu mabiya cocinsa guda biyu. Rundunar sojin sama ta ƙasa ta ɗauki alhakin kai harin sama a watan Janairun bara wanda ya sanadiyar mutuwar makiyaya 37 tare da dabbobinsu a ƙauyen Rukubi da ke ƙaramar hukumar Doma na jihar Nasarawa.
Babban hafsan tsaro na sama Air Marshal Hassan Abubakar ya ziyarci jihar Nasarawa a yau tare da manyan jami'an rundunar. Ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Abdullahi Sule a fadar gwamnatin jihar da ke Lafiya, babban birnin jihar, inda ya bayyana rahoton binciken da aka gudanar. Babban hafsan ya bayyana cewa ba a kai harin da gangan ba. A nan kuwa, 'yan bindiga sun sace shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Lagos, Philip Aboji, da wasu shugabannin jam'iyyar. An sace su ne a yankin Ogere da ke kan titin Lagos zuwa Badin. Rahotanni sun bayyana cewa an sace Philip tare da sauran 'yan jam'iyyar waɗanda suke tare da shi lokacin da suke dawowa daga taron masu ruwa da tsaki wanda aka yi a birnin Badin ɗin jihar Oyo. Majiyoyin waɗanda suka nemi a sakaye sunansu sun bayyana manema labarai cewar masu garkuwar sun nemi naira miliyan 200 domin sakin shugabannin jam'iyyar. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau ta ƙaryata bayanan da sojoji suka yi kan musabbabin har-haren baya-bayan nan a yankin. Reverend Timothy Dulak, shugaban ƙungiyar a Mangu, ya ikirarin cewar labarin da sojojin suka yi na satar shanu a matsayin dalili na farko bai dace ba. A ranar Alhamis inda ta gabata, hedkwatar tsaron Najeriya ta ce babban abin da ya haddasa rikicin da Mangu shine satar shanu da ta fara a ranar Litinin a tsakanin al'umma. Sai dai Dulak ya shaida wa gidan talabijin na ƙasa a yau cewar rashin aikin jami'an tsaro ya haifar da zanga-zangar da mata a ƙauyen suka yi, wanda daga baya suka koma kai hare-hare. Har yanzu dai muna jihar ta Filato, inda rundunar soji ta ƙasa ta ce za ta nemi wata ganawa da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa kan a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato, Reverend Timothy Dolak, akan kalaman da ya na kwanan nan akan rundunar sojin. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda aka yi ci gaba da kashe mutane tare da ƙone gidaje da masallatai da majami'u a ƙaramar hukumar Mangu, duk kuwa da dokar hana zirga-zirga da gwamna Caleb Mutfwang ya sanya. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an gada Luke yana zargin rundunar sojin ƙasar nan wajen sanya hannu a kisan da ake yi wa mabiya addinin Kirista da kuma lalata kadarori a jihar. Amma a yayin da yake ansa tambayoyi daga manema labarai a hedkwatar rundunar da ke Abuja, daraktan yada labarai na rundunar Edward Buba ya ce hedkwatar tana ƙoƙarin gayyatar malamin majami'ar domin ta ji dalilin zarge-zargen nasa. Daga birnin tarayya Abuja, jami'an rundunar 'yan sandar birnin sun yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda guda uku a wani daji da ke unguwar Buhari a Abuja. An kashe 'yan bindigan ne da sanyin safiyar yau da misalin ƙarfe 2 na safe a wani daji da ke haɗe da Abuja da jihar Kaduna. Daga cikin 'yan bindiga ukun da aka kashe har da shugaban ƙungiyar su mai gemu wanda aka fi sani da Godara, yana daga cikin 'yan kungiyarsa da ke ta'addabar birnin tarayya Abuja da jihohin da ke makwabtaka da ita. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana kan Abuja a yau yayin da ake gudanar da wulan mutane kusan 20 da ake tuhuma da aikata laifuka daban-daban a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya alakanta fashewar wani abu wanda ya kashe fasinjoji, jami'an tsaro da 'yan ƙauye a wurare daban-daban a wani matsayin wani ƙoƙari na daƙile yunkurin farfado da ƙauyukan da aka ɗaiɗaita tare da sake tsugunar da waɗanda suka bar matsugunansu. Zulum, wanda yake rangadin wasu yankuna da ke ƙananan hukumomin Dikwa, Marte da kuma Ngala, ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki wajen kama waɗanda aka haɗa baki da su a cikin gwamnati tare da ɗaukar matakan da suka dace. Fashewar abubuwan akan titunan Maiduguri, Dikwa, Marte da kuma Ngala ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro, 'yan rundunar haɗaka ta farar hula, ma'aikatan jin kai da kuma manoma ya ƙaru a arewacin jihar Borno a 'yan kwanakin nan. Kananan hukumomin guda biyu suna taimaka tattalin arzikin jihar Borno da kuma gwamnatin tarayya sakamakon harkokin kasuwanci da ake gudanarwa a kan hanyoyin. Daga jihar Rivers, majalisar dokokin jihar ta amince da yin gaban kanta tare da amincewa da ƙudurori guda huɗu zuwa doka ba tare da amincewar gwamnan jihar ba. Wannan ya faru ne yayin zaman majalisar na yau a zauren majalisar bayan da kakakin majalisar Martin Amaewhule ya karanta wasiƙu guda huɗu wanda gwamna Simi Fubara ya aike musu da su Bayan ya amince da ƙudurori guda huɗu da aka bayan ya ƙi amincewa da ƙudurori guda huɗu da aka aike masa da su. Majalisar ta yi amfani da sashe na 100 ƙaramin sashe na 5, inda ya ce ba dole ne sai an samu amincewar gwamna wajen tabbatar da ƙudurorin ba. Majalisar ta ƙara da cewa sashen ya bayyana cewar idan gwamnan ya ƙi amincewa da ƙudurin ba kuma ya ƙi amincewa da ƙudurin kuma kaso 2 cikin 3 na 'yan majalisar suka amince da shi, to ƙudurin ya zama doka kuma ba sai an samu amincewarsa ba. Gwamnan Ademola Adeleke ya amince da dakatar da shugaban kwalejin ilimi ta Ila nan take bisa ga rahoton kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata Honorable Kazim Akinleye. Gwamnan, a cewa wata sanarwa da mai magana da yawunsa Olawale Rashid ya sanya wa hannu, ya kuma amince da shawarar da kwamitin ya bayar kan shugaban kwamitin gudanarwa Dr. Peter Babalola na ya ci gaba da zama akan karagar mulki saboda babu wata hujja da ta tabbatar da yin amfani da kuɗin. Rashid ya ƙara da cewa zargin sama da naira miliyan 200 da ake yi wa shugaban majalisar an same shi ne da cewar ba shi da wata kwakwarar hujja dangane da kuɗin. Ya ce an gano tsabar kuɗi naira miliyan 3 a gurin shugaban kwalejin. A wani ci gaban kuma, tsohon mai baiwa shugaban Buhari shawara Femi Adesina ya bayyana cewar yana da tsamin alaƙa tsakaninsa da Abba Kyari, tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya ƙara da cewar ya hana shi ganin shugaban ƙasar har na tsawon shekara 5 har sai bayan mutuwarsa. Adeshina ya bayyana cewar ya fara fuskantar wannan matsalar ne bayan an naɗa shi a matsayin a fadar shugaban ƙasa da ke Vila, inda ya bayyana Kyari ya hana shi ganin shugaban ƙasar duk da umarnin da shugaba Buhari ya bayar na yin hakan. Mashawarcin ya bayyana hakan ne a cikin littafinsa mai suna Aiki da Buhari, batutuwa mashawarci akan kafafen yada labarai daga shekarar 2015 zuwa da 23, inda ya kara da cewar tsohon shugaban ma'aikatar da gangan ya hana Buhari ɗaukar nauyin ayyukan ofishinsa na tsawon shekara 5. Adeshina ya ce ya yi dukkanin mai yiwuwa wajen neman sulhu da Kyari ta hanyar kiran takwaransa Garba Shehu, amma duk babu wani amfani. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, akalla mutane 19 ne suka mutu a lokacin da 'yan tawaye suka kai hari a wani gari a lardin Kivu ta arewa na Congo, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta tabbatar. 'Yan tawayen sun yi ruwan bama-bamai a garin Weso, inda suka harba bama-bamai wanda ya kuma raunata wasu fararen hula 27, a cewar kakakin rundunar Laftanar Kanal Guleme Kaiko a wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Kaiko ya kara da cewa titunan garin babu kowa a yammacin jiya bayan da akasarin mazauna garin suka fake a babban asibitin Weseto. Sojoji sun dora alhakin harin kan ƙungiyar 'yan tawayen M23, wanda ya yi kaurin suna shekaru 10 da suka gabata lokacin da mayaƙan suka ƙwace Goma, birni mafi girma a gabashin Congo da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda. A sauran sassan duniya kuwa, kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta kada ƙuri'ar amincewa da umartar Isra'ila ta ɗauki dukkanin matakan dakatar da duk wani abu da ya shafi kisan ƙare dangi a Gaza. Alƙalan kotun sun kada ƙuri'a kan cewar akwai buƙatar Isra'ila ta ɗauki matakan da suka dace na hanawa tare da hukunta waɗanda ke da hannu wajen haddasa kisan kiyashi kan Falasɗinawa a zirin Gaza. Har ila yau, kotun ta ce dole ne Isra'ila ta ɗauki matakan gaggawa don tabbatar da samar da agajin jin kai da yau da kullum da ake buƙata a cikin gaggawa. Ƙasar Afirka ta Kudu ce ta kai.